Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, buƙatar ka ba za ta biya ba. In kaga ta biya, dan kankanin lokaci ne. Kuma Allah ya yi ne bisa ga ka'idar liyabluwakum, dan ya jarrabe ku. Amma lokacin da zaka ji takeici, lokacin da zaka yi nadama, lokaci kuma ya riga ya kure a lokacin. Saboda haka nasarar dan adam shine ya tuba tun kafin lokaci ya kure masa. Sannan mu ji tausayin mutane, jin tausayin bayan Allah ɗin nan. Manzan Allah ce kowace hanta, dukkan dabba ma'abuciyar hanta tana buƙatar rahamar ka kai dan adam. Kuma dukkan dabbar da take da hanta, ka ciyar da ita ko ka shayar da ita, kana da lada a wajen Ubangiji. Dabba fa, da kaza da zakara da dukkan dabbobi, ballantana bil adama din karan kansa. To a yau bil adama muke tursasawa dan adam, mu wulaƙanta shi, mu tursasa shi, mu cinye haƙƙinsa, mu sace dukiyarsa, sannan ko mu ce muna so mu je game da Allah ran tashin kiyama. Sannan wai mu je umara, mu je muna wani dawafi, labbaik Allahumma labbaik. Kana cewa labbaik Allahumma labbaik, malaika na cewa la labbaik wa la sa'daik. Haka hadisi yake karara, wanda duk ya je da dukiyar da take ta haram zai ce labbaik Allahumma labbaik, Allah zai turo mala'ika la labbaik wa la sa'daik, a ce da shi zaduka haram, guzurin da ka zo da shi na haram ne, irji'i ma'azuran ghayr ma'azur, ko ma kana mai ɗauke da kayan laifi ba lada ba. Mutum bai warware wannan ba, kawai sai mutum ka je kana da abin da ba shine ya dace ba. Ya kamata mu ji tsoron Allah, duniyar nan takaitacciya ce. Ubangiji ta ala ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin allazina kafaru, waɗanda suka kafirta, yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, wato suna kirkiran ƙarya su jingina ma Allah, wa aksaruhum la yaqilun, da yawan su ba su da hankali. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, idan an ce ku zo zuwa ga abin da Allah ce, wa ila rasuli.